Aka dinga yi yanzu lokacin gwamnatin da ta gabata, ba haka aka dinga yi ba? Farfaganda aka kawo, da farfaganda gwamnatin Buhari ta ci zaɓe. Akwai abubuwa da yawa an san ƙarya aka yi ma gwamnatin Jonathan, an san ƙarya aka yi ma wasu daga cikin mutanen gwamnatin Jonathan, amma aka dage akan gaskiya ne. Da aka ce mai yayi tsada, sanda aka ƙara aka janye tallafin mai na 2012, ba da Buhari aka fito zanga-zanga ba? Ba Bola Tinubu a ciki ba, Nasiru El-Rufai a ciki, duk da su a ciki. Nawa ne man a lokacin da suke ta kuri, suke ta fuffuka a kai? Naira 97. Amma da suka zo gwamnati sai da ya ninka sau uku. Nawa ne dala? Naira 190. Da suka zo gwamnati sai ta kai 2,000 dala ɗaya. Nawa ne buhun shinkafa? 7,100 wani abu ne zuwa 10,000. Kamun su bar gwamnati sai da aka siya shinkafa naira 130,000. Ga yaya mun na ake sun siyo 130,000 fa, Malam Amadu. To farfaganda aka dinga yi, aka kirkiro ƙarya, aka kirkiro abin da ba haka ba. Da ake so a kama Kanal Sambo Dasuki, wane kamu za a mai a ci mishi mutunci, a zuban mai da mutunci, mutane su yadda? Sai aka ce ai an ba shi kuɗi ya siyo makamai, ya ƙi siyo makamai. Shikenan aka kama shi, aka tsare shi. Gwamnati ta yadda da kotu, kotu a je alkali ya ce ya ba da belin shi, yana fitowa a sa mutanen DSS su ƙara kama shi, ya a mai da shi kotu gobe jibi a ba da belin shi, a ƙara kama shi. Sai dai shekara kusan 6 ko 7 yana tsare haka nan kawai. Wanda ya mai haka, yanzu da idanmu da hankalinmu da kunnuwanmu sai gashi an zo wanda yake lokacin yake lura da shari'a, na ministan shari'a na lokacin, abinda suka jingina ma Sambo, ya ci kuɗin makamai, shi kuma yanzu sai gwamnatin da ba ta yi da shi ta zo ta jingina mai, shi kuma yana taimakon 'yan ta'adda. To da wanda aka ba kuɗi, Malam Madu, ya cinye na makamai in haka ne, da wanda kuma aka ba kuɗi ya amfani da su amma sai ya ba 'yan ta'adda su yaƙi gwamnati, wanne ya fi aibi? Kaga wanda ya taimaki 'yan ta'adda. To irin waɗannan abubuwa, wallahi in dai ka aibata wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ayyara akahu bi zambin lam yamut hatta yaf'alu. Wanda duk yake terere ya aibata dan uwan shi dan wani zunubi, to ba zai mutu ba sai ya aikata irin wannan. To kaga yanzu abin duk da aka aibata Jonathan, sai da Allah ya jarabci gwamnatin Buhari da shi. A gwamnatin Buhari abin da su kuma suka aibata gwamnatin Jonathan, yanzu sai gashi waɗanda yake jami'ai na gwamnatin ana kama su da laifuffuka irin wannan. Kuma abin da zai baka mamaki, wala da a lokacin Allah ya hana su domin babu da, amma za su iya ƙarya su ce sun kama estate na Sambo Dasuki, sun kama kuɗaɗe biliyoyi na Sambo Dasuki, sun samu filaye na Kanal Sambo Dasuki, sun samu kadarori a ƙasashe kaza na Kanal Sambo Dasuki. Duk ba wata ƙarya da suka iya. Ba a samu gidajen Sambo ba, ba a samu estate nashi ba, ba a samu filaye nashi ba, ba a samu biliyoyin kuɗi na Sambo ba. Amma waɗanda suka yi ma Kanal Sambo Dasuki wannan cin mutuncin, sai gashi yanzu an samu ɗaya da gida 400 a wani guri. An samu biliyan biliyan fa, Malam Madu, ba fa miliyan ba, miliyan sau dubu biliyan ɗaya, to biliyan 280 da wani abu aka samu. Ana wannan sai kuma wani ya fito ce a ai wannan da ake ma magana an sami miliyan 100 wani abu, ai wasan yara ne, ni ina da bayanin da zan bayar da za a samu kuɗin da suka ninka wannan. Wanda ya ce Sambo ya cinye kuɗin makamai ya san ƙarya yake. Kuɗin nan an ba Sambo ka ba na ya bashi, to me laifin shi? Inda bai bashi ba ya yi laifi. To wanda aka ce ya ba ya ba. Farko ka san sun fara ƙarya an kama makamai a gidan shi, an samu six SUV fully loaded with machine guns, haka suka fara cewa. Tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai haka ya rubuta a page ɗin shi. An je gidan Sambar Kanal Sambo Dasuki an samu makamai, an samu kaza, saboda haka an sa shi a cikin house arrest saboda wannan abin da ya yi. A shafin shi ya rubuta, ya ce wannan abin da ya yi abin da ake kira da sunan cin amanar ƙasa ne. To saboda Allah, Malam Madu, Kanal Sambo Dasuki a matsayin shi na NSA shi ke ba da license a shigo da bindiga fa. Ko soja ko 'yan sanda in za su shigo da bindiga sai sun samu clearance daga gurin shi. Shi ke ba da license a riƙe bindiga. Da Allah an same shi da bindiga laifi ne?
Ba laifi ba ne.
Amma saboda ana so a aibata shi, shi kuma talaka an wanke mai ƙwaƙwalwa, an nuna mai wannan baya kaza, baya kaza, ya yadda. To kaga yanzu sai Allah ya kawo wannan abin. Shi Usman dan Fodiyo a cikin Ihya Sunna yana cewa wanda duk ke ƙoƙarin ya ci mutuncin ɗan uwan shi, bai ce musulmi ko ba musulmi ba, ya ce sai ya cikin la sitarahu walau fi jawfi baitihi, Allah zai ci mutuncin shi ko da a tsakiyar gidan shi. To kaga wannan duk gashi ya tabbata. Saboda haka mu kiyayi wallahi cin mutuncin mutane ba bisa haƙƙi ba. Duk abin da za ka yi, malama, ka kauce ma abin da zai zamanto ka ci mutuncin wani.